A cikin watan Fabrairu, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ƙara tsananta matakan matse bakin aljihu. A jawabin da ya yi wa majalisar dokoki, Gwamna Cameron ya ce ba za a iya daidaita kasafin kuɗin ƙasa ba sai an kori ma'aikata da dama, sannan kuma a ɗora wa waɗanda suka rage biyan haraji, ciki kuwa har da ma'aikatan wucin gadi da masu sarautun gargajiya. Haka kuma sai an rage alawus-alawus da ake biyan Turawan mulkin mallaka. Sakamakon haka, hukumomin gwamnati suka yi ta sallamar ma'aikata. Wannan korar ce 'yan Najeriya suka yi wa laƙabi da gatarin Cameron. To da alama dai gatarin na Cameron babu wanda ya bari, domin kuwa ranar 11 ga Maris aka gudanar da taron farko na hukumar ilimi ta lardunan Arewa a birnin Kaduna. A nan, gwamnati ta sanar da makarantun mishan da ke samun tallafi daga wurinta cewa ba za ta iya ƙara musu kuɗi ba duk da halin matsin da suka shiga. Gashi kuma hanyoyin da makarantun mishan ɗin kan samu kuɗin shiga daga hannun talakawa su ma sun toshe, balle su cike giɓin da suka samu daga gwamnati. Hakan ya janyo mummunan tarnaƙi wurin.